Yanzu zan yi amfani da blush palette na Classic. Wannan product ɗin gaskiya ana rena su sosai, amma products ne masu kyau. So yanzu zan nuna muku yadda zan yi creating eye look. Zan yi amfani da wannan palette ɗin, sannan da brushes ɗina na Viccabel. To shi dai wannan blush palette ne. Kun gani? Blush palette ne. So zan yi amfani da shi in creating eye look. Zan fara da, ya ma ake abin nan, wannan kalan, wannan mai ɗan duhun nan, shi zan fara amfani da shi in yi contouring, in yi transitioning idona da shi first, saboda shi yana da ɗan duhu kaɗan kuma yana da kaman powder haka. So zan yi amfani da shi a nan in yi transitioning idona. Meanwhile, na yi amfani da concealer na, na yi priming idona da shi saboda na san zan yi amfani da matte colors, kuma I want eye look to look as natural as possible. Shi ya sa ma kuka ga na yi wannan magana. To yanzu da na gama sa shi haka, zan yi amfani da wannan shade ɗin. Kun gan shi? Shi zan sa a kan eyelid ɗina saboda ya ɗan bani ɗan pop of color, kada idon ya yi duhu gaba ɗaya. Oh, that's beautiful. Kun gani? Ba tare da na sha wahala ba, na yi creating eye look mai sauƙi. Amma kuma kun sani ai ina son browns da yawa, so zan yi amfani da brown kaɗan in contouring idona. Zan yi amfani da wannan brown ɗin na Fali Cosmetics, shi zan yi amfani da shi. Zan sa shi a daidai ta ƙasan idona nan zuwa crease ɗin saboda ya ɗan bashi ɗan definition. Kuma kusan brown ɗin yana da pigment sosai. So zan ringa sa shi kaɗan kaɗan ne, sannan sai in blending ɗin shi ya shiga. Ya shiga ya ba idon wani kala ma. Kin ga difference ɗin wannan da wannan. So ba lalai ba ne sai mutum ya siya komai da komai. Ku gwada yin amfani da abubuwan da kuke da shi a gida tukunna kafin ka ce, "A ai saboda ku kuna da kaza ne shi yasa saboda ku kuna da kaza ne." Wani lokacin ba shi ɗin ba ne ba kuma. To yanzu ba na son wannan abin ya nuna min. Zan yi amfani da wani daga cikin color ɗin nan mai ɗan hasken nan ko mai ɗan purple purple ɗin nan, wannan shade ɗin. Zan ɗan tattaɓa shi akan ido na kawai saboda ya ɗan bani ɗan shine da ƙyalli. Abin da yasa nake son eyeshadow nan, abin da pigment zai miki shine eyeshadow nan ke yi ba tare da wani tashin hankali ba. Yanzu na je na yi lining ido na ciki da waje. Na yi lining, na sa farin liner saboda dai kawai ɗan taya ni ɓare idanuna. Kun san idanun sai godiya. Yanzu zan saka lashes ɗin nan daga Wink Lashes a style Iris. Zan saka a idona. Wallahi har yau sa lashes na bani wahala, amma bari mu kwatanta mu gani yanda tweezer zai yi yau. Yi haƙuri, dole sai na amfani da madubi da yake kusa. Kawai ki tabbata cewa yana kan fatan ki ne, ba a kan gashin idon ki ba.
Bana tunanin na taɓa sa lashes masu tsawo haka, but I like them. What do you think? Before, after. Before and after. Bayan lashes, sorry, kafin lashes, bayan lashes. Amma na ji daɗi, wannan ya zauna da kyau fa. Kamar in zan sa lashes zan ringa sa shi on camera don kamar na fi mai da hankali gaskiya. So yeah, na fi son sawa da hannu, amma tunda akwai wata Altine Tintin, thank you so much, na gode, ita ta koya min yadda zan ringa amfani da tweezers ɗin nan, don gaskiya tunda aka koya mana amfani sa lashes da tweezer aka koya mana, amma ban taɓa koya yadda zan sa da tweezer ba. Amma tunda Altine last year Tintin ta matsa min na fara using tweezer, haba, komai sai ya min sauƙi. Yanzu ko na client nake sawa, in ba tweezer sai in ji kamar ba zan iya maƙalawa. A'a, na kwafsa. Kwafsawan ba mai yawa ba ne, kar ku damu. Yau. Ni sai ma yi min kamar wannan ya fi zama.